Kowanne ƙarni ana samun sauyi na rayuwa domin tafiya daidai da wannan zamani. Wannan yasa muke gabatar muku da shirin fasahar zamani. Shirin fasahar zamani shiri ne da zai riƙa wayar muku da kai a fannin fasahar zamani, kama da ci gaban da duniya ta samu a wannan fasaha wajen amfani da ita, wato intanet, yanar gizo-gizo, kafafen zamani da yadda ake amfani da su, da kuma irin ci gaban da duniya ta samu akan fasahar zamani. Sunana Gaddafi Isyaku Muhammad, ni zan ja akalar shirin. Masu sauraro, sai ku biyo mu don jin yadda za ta kasance.
Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa wani sabon shirin na fasaha zamani. Shiri ne dai wanda muke duba akan abin da ya shafi batutuwa na fasaha da kuma masu kirkire-kirkire wanda muke gayyato su muke tattaunawa da su. Amma yanzu muna kan batu ne na manhajoji da al'umma suka fi amfani da su yau da kullum, kafin mu ci gaba da gayyato muku baƙin da suka ƙirƙiri abubuwa na fasaha mu tattauna da su. Kamar a kowanne mako, wannan makon ma muna tare da Injiniya Suhail Sani Abdullahi wanda muke tattaunawa da shi. Injiniya, a shigowa ya sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum masu sauraro, ina muku fatan alkhairi.
Injiniya, makon da ya gabata akwai wanda ya turo tambayoyi, kuma daman yana cikin jadawalin tsarin tambayoyinmu duk da bai aiko da suna ba. Yayi batu na cewa idan ya yi posting na shi ɗan kasuwa ne, idan ya yi posting ko kuma ya saka kayan da yake siyarwa, sukan ce mai ba zai ƙara saka kaya ba sai wani lokaci. Kamar yanzu idan ya yi a wannan watan, za su ce mai sai bayan sati 2 ko ƙarshen wata ko bayan sati 3. Tunda yana maganar ya yi posting misali ranar 4 ga wata, an ce mai 18 ga wata, in ban manta tambayar tashi ba. Kaga yakan ɗauki kamar sati 2, sati 3 sannan suke ƙara barin shi ya ƙara tallata kayansa. Shin me yake jawo irin wannan abubuwan da ke faruwa? Mu fara da shi karan kansa, kamar shi wannan wanda ya wannan tambayar, kafin mu je ga abubuwa da dama da su karan kansu kamfanin Meta suke janyewa idan mutum.
Na'am, akwai dalilai da kuma wasu abubuwa da suke janyowa duk lokacin da mutum ya yi posting, ba ma iya Meta kaɗai ba, akwai sauran platform, kowanne yana da irin tsarinsa da kuma dokokinsa. Kamar idan muka duba Meta, wato Facebook kenan, shi da yake amfani da yake posting a ciki, za a ga akwai ɓangare da suke da shi wanda suka sa mai suna directly, wannan ɓangaren sun sa mai marketplace. To a wannan marketplace ɗin, duk wani posting, duk wani abubuwa da suka danganci kasuwanci, nan ne suka tsara inda za a yi posting ɗin abubuwan da suka danganci na kasuwanci da na sayarwa. A nan ne ɗan kasuwa ko kuma mutum ma, individual mutum kenan, zai iya haɗa profile ɗinsa ya tsara shi a matsayin cewa shi ɗan kasuwa ne, ga irin abin da yake siyarwa. To ba mu sani ba dai a tambayar tasa yana nufin idan ya yi posting a profile ɗinsa ne na personal, ko kuma a wannan marketplace ɗin, ko kuma a wani group ne yake, ko kuma idan misali ya posting ne a cikin profile ɗin nasa yake sharing zuwa group da sauransu. To za mu yi bayani akan kowane ɓangare ma. Idan ya kasance a profile ɗinsa yake posting ɗin nan na abubuwan kayan siyarwa, to dama abin da yake buƙata kaga shine ya reaching ɗin mutane, wato mutane da yawa su ga wannan abin da ya yi posting yake siyarwa. To akwai abubuwan da na san zai iya kasancewa yana yi. Na farko, zai tuttura ya sharing ɗinsa, ya tura can group ɗin, ya tura wancan, ya mentioning ɗin mutane da sauransu. To irin wannan kaga hanyoyi ne da yake taimakawa kansa gurin ya janyo hankalin mutane. Sannan wannan kaɗai yakan iya sa Facebook su tantance cewa ka yi sharing ɗin abu daban-daban. Misali yanzu ka yi posting ɗin abu, sai kai ƙoƙari za ka yi sharing a group kamar guda 20, kai ta sharing, kai ta sharing, ko kuma kai ta sharing fiye ma da haka. Sukan iya janyo wannan sai su takaita yanayin sharing ɗin da kake. Idan ma za ka lura, za ka gani idan za ka yi posting, gurin posting a Facebook za ka gani suna cewa kana da dama kai sharing directly daga posting ɗin zuwa group. To amma kana yin selecting da ina tunanin guda uku, za ka gani sun hana ka, su ce ba za ka yi sharing a gurare da yawa ba. To wannan yana daga cikin dalili na farko wanda zai iya sawa su takaita cewa idan kai posting a wannan satin sai zuwa wani lokacin, musamman abin da ya danganci wani kayan siyarwa da sauransu. Dalilin su shine suna ƙoƙari su takaita kar a damfari mutane ko wani abu makamancin haka. Saboda haka idan kai posting kana tuttura gurare daban-daban Yawwa, a lokaci guda, yakan iya janyo Su takaita, wato su yi restricting ko kuma su takaita yanayin yadda zaka na wannan posting din.
a lokaci guda.
Sannan abu na biyu shine yanayin abin da kake posting din. Duk da kasancewar directly, kai tsaye, mai tambaya bai faɗi ga irin abin da yake posting ba Ko yake siyarwa ba.
yake siyarwa ba.
To wannan ma yana daga cikin abin duba, domin idan kana posting din ko kake kana siyar da abin da ya danganci zai iya haifar da cutar da matsala, ko kuma misali suna ganin shi a matsayin wani abu da zai iya da kawo matsala, to sukan iya takaita yadda zaka na posting akan irin wannan. Har ma irin wanne kan janyo idan kai posting wanda ba su yarda da shi ba, sai su yi suspending, wato su dakatar da kai na wani lokaci, su ce sai zuwa lokaci kaza kake da damar yin posting. Su kuma suna yawan yin warning, wato su maka alama cewa ka kula gurin yin posting irin waɗannan abubuwan. To wannan suna daga cikin abubuwa waɗanda suke janyo su takaita. To misali, akwai abin da muke kira da content calendar dama.
Kafin mu je ga content calendar, ka yi batu na cewa za mu yi batu dama na kowanne daga cikin wannan. Shin tun a buɗe profile ne za ka zaɓa kai ɗan kasuwa ne marketplace, ko kuma a'a, kawai a lokacin da za ka yi posting akwai wannan gurin? Yaya tsarin yake, tun da ka yi maganar kamar daki-daki ne abun tun wannan, ko kuma a group ne za ka je ka kirkira, ko page kenan a shafin ya zamana wannan ka kirkire shi shafi ne da za ka riƙa tallata kasuwancinka bayan a account naka, ma'ana profile naka? Yaya tsarin wannan abubuwan suke?
Na'am, yanda abin yake shine, kamar yadda na faɗa, Facebook suna da ɓangare wanda suka sa mai suna marketplace. Shi wannan marketplace ɗin guri ne da directly ake posting ɗin abin da ya danganci abubuwan kasuwanci.
Normal akan profile yake shi gurin, ko kuma kaɗan yawan mai sauraro bayani yadda zai je ga gurin ya bambance da in a profile, in kuma a san da zai buɗe profile ne, ma'ana zai fara buɗe shafinsa kenan, account ɗinsa. So kaga sai ya gane yadda zai gane kaucewa irin wannan matsala idan ya posting na abin da yake siyarwa wanda bai shafa doka ba na tsarin shi kamfanin, za su bar mai kayansa, ba za su riƙa wannan shi.
Na'am, a wannan shi marketplace ɗin ba wai gurin lokacin da mutum zai buɗe ba, kowa da kowa yana da damar shigarsa, amma kamar ɓangare ne wanda idan ka buɗe, kana shiga Facebook ɗinka, ka danna wannan ɗan madannan guda uku wanda zaka ga profile, a gefe zaka ga inda suka sa marketplace. Don ka danna wannan marketplace din, a nan ne zaka ga duk wani store ko kuma wani wanda ya posting din wani abu wanda yake na siyarwa ne. Yakan ɗauko abubuwa, tunda a lokacin posting zaka ga akwai wasu abubuwa da mutum zai saka cewa wannan abun na siyarwa ne ko kuma kaza da kaza. Akwai gurin da ake sa monetize. Gurin wannan monetize din ba wai lallai sai mutum ya riga ya kai matakin cewa za su biya shi ba, a'a. Wannan monetize din akwai gurin da idan mutum ya zo posting za su ce to a kaya ne na siyarwa ne kake da shi, saboda haka sai ka adding din su. To kana yin adding din wannan ka saka su, to za su yi tagging din kayanka a matsayin cewa kayan siyarwa ne, sai su kai shi wannan marketplace din. To duk wanda yake kusa da kai, suna amfani da location, wato GPS na wayar mutum, duk wanda yake kusa da inda kake zai na ganin cewa wannan kayan siyarwa yake yi a nan gurin. To a wannan marketplace din, duk wanda ya tagging din kayan siyarwa yake siyarwa gurin posting, to za su nuno irin wannan. To baka da buƙatar a gurin buɗe profile ne zaka sa wannan ko kuma makamantan irin wannan. Abin da kaɗai kake buƙata shine in ka buɗe Facebook ɗinka, ka shiga wannan ɗigon guda uku, sai ka je ka shiga marketplace. A nan ma kai ma kana da damar kai posting ɗin kayanka, sannan kana da dama ka ga na wasu mutane. Za ka iya saving ɗin kaya a gurin, za ka iya seta farashi na kaya, za ka iya following ɗin mutum saboda kayan da yake siyarwa. Saboda haka in ka shiga gurin nan za ka iya following ɗin mutum saboda kayan da yake siyarwa. A direct can profile ɗinka ba lallai ne ka ga posting ɗinsa ba, amma yana ɗora kayan siyarwa a marketplace za ka gansa a cikin wannan gurin. To wannan shine bambancin yadda abin yake. Directly ba gurin buɗe profile ake ganin shi ba. Wannan shine yadda abin yake.
Wato idan na fahimta, mai sauraro ma kuma zai fahimta, ba komai dan ka buɗe profile za ka je ka riƙa sawa ba. Za ta yiwu abin da kake siyarwa a shi Facebook bai gamsu da wani abu mutum da watakila ba a marketplace ka je ka sa ba, ka ce a gurin kasuwancin nan ka sa ka nuna kai na siyarwa ne, tunda profile ne naka, watakila wani abun kake da sai ka dawo kake wannan abun kenan, zai iya kin karɓar wannan abubuwan da kake sakawa kenan a normal profile.
Na'am, zai iya kin karɓa, ko kuma idan ya karɓa zai iya zama akwai matsala, kaga baya reaching din mutane, wato mutane ba sa bibiyarsa saboda ba ma sa ganin kayan. To amma in kai tagging ɗinsa a matsayin irin wannan zai taimaka. Sannan akwai wani abu wanda shi ma yana daga cikin babban abu wanda yake janyowa an kai posting Facebook su dakatar da shi, su ce sai wani satin ko sai wani lokacin, ko kuma ma su yi suspending ɗinka, wato su hana ka gaba ɗaya, shine Yanayin hoton da ka je ka ɗauko. Misali, kana sai da kofi ne, sai ka tashi ka ɗau hoton da kyamararka ka ɗauka ka ɗora. To nan hoton babu wani copyright a kansa, wato babu wani haƙƙin mallaka a kansa, naka ne, naka na kanka. To kaga wannan baka da matsala da shi. To amma sai misali ka je ka ɗauko hoton kofi a Google ko a internet, sai ka zo ka ɗora a matsayin cewa
Kuma shi a Google ɗin da ka je ka ɗauko, baka je ka ɗauko wanda wani bane ya je sa, tunda akwai JPEG, akwai GPE, NP, PGN ne kuke cewa, da duk dai akwai tsare-tsaren sa har da yayin da zaka gane wannan da ba irin sa kaje ko ka ga abu ne ka ɗauko, kila mai shi yasa yana da copyright a kansa kenan, za su iya sauke
Yawwa.
abin kenan.
Gaskiya ne. A shi copyright na hoto ko bidiyo yawanci ba ta inda suke gane shi ba directly ta wannan JPG ko PNG ba ne, saboda shi wannan file ne, wato yanayin yadda hoton yake ne. Amma yadda suke gane shi ne, akwai wani abu da muke cewa keyframe a bidiyo ko a hoto da su wannan pixel din. To duka waɗannan social media platform din, ko Facebook ko Twitter ko Insta, ok, X da sauransu, suna kana ɗora hoto, abin da suke fara duba a cikinsa domin tabbatar da copyright shine keyframe da pixel ɗin nan. To wannan keyframe din, dai wani ya taɓa ɗora shi a internet kuma ya yi marking ɗinsa a cewa copyright nashi ne, nasa na kansa, haƙƙin mallaka ne, to kana ɗora wannan zai matching ɗinsa ya ga cewa gashi aika masa ɗaya. Saboda haka zai marking ɗinsa cewa ka yi amfani da copyright na wani. Hakanan idan sound ne, wato kiɗa ko wani abu, duka suna ɗaukan wannan. Hakanan idan bidiyo ne, cikin sauƙi suke iya gane cewa wannan bidiyon ba naka bane, na wani ne ka je ka ɗauko ka ɗora. To saboda haka a kayan siyarwa za ka iya gani mutum ya je ya ɗauko, gashi dai hoton kofi ne misali, iri ɗaya sak da wanda yake siyarwa, to amma ba asalin nashi bane, na wani ya je ɗauko. To da wannan keyframe ɗin nan da pixel ɗin nan suna iya gane cewa ba naka bane, na wani ne.
Yanzu dai kana ba wa masu sauraro ko masu kirin sai da kayayyaki shawara, idan za su ɗora abin da suke saidawa, gudun a riƙa sauke wannan abin, su riƙa ɗaukan hoton ko da kyamararsu ko da wayarsu, su ɗora kayansu da kansu ba tare da sun je sun ɗauko na wani a kafafen sada zumunta sun sauke, suna ganin iri ɗaya ne da nasu ba.
Na'am, wannan shine zahirin abu. In dai kana so ka yi ka ɗora abu yanda baka da matsala akan shi, ko dai ka ɗauki hotonsa da wayarka ko da kyamararka ya fito zahirinsa cewa naka ne, ko kuma akwai wata dabara da ake sai kai editing ɗinsa. Akwai abubuwan editing ɗin hoto irin su Pixel Lab da sauransu, duka suna Ka cire background ko ka ɗan caccanza wani abu, sai fito da quality sa.
cire ma background ɗin.
To wannan pixel ɗin da ka ɗauko shi a internet ya riga ya canza. Saboda haka kana ɗora shi baka da wani matsala a kansa, hatta quality ɗinsa za ka gani ya ƙaru. Haka nan in bidiyo ne, za a gani mutum ya je ya yi a bidiyo, sai ok, wani ya ɗora bidiyo a can wani gurin, sai ka je ka ɗauko sai ka sake ɗora, to tuni za su gane cewa ba naka bane. In kana so su tabbatar da cewa naka ne, sai ka je ka ɗan editing ɗinsa, sai ka exporting ɗinsa, ka fitar da shi. To wannan zai ƙara mai quality ta yadda zai zama pixel ɗin da yake kansa sun gane cewa naka ne, ba na wani ne ka ɗauko. Wannan hanya ce mai kyau kuma gurin taimakawa ga irin wannan.
Baya ga 'yan kasuwa, haka kawai yanzu al'umma ma za ka ga wasu in sun ɗora wani abu ana sauke. Bayan irin wannan copyright ɗin, akwai wasu abubuwa da kake ga idan mutane suna ɗauka suna sawa zai sa a Facebook su ɗauke wannan abun, ko da ba su ce sun yi banning ɗin shi ba, za ka ga abin kamar sun ce ka je ka cire, ko kuma su ba su ma wani sanar da kai cewa akwai matsala akan wannan abu.
Na'am, akwai yanayin irin wannan abubuwan. Kamar misali sai ka ɗauko bidiyo wanda a cikinsa ake ɗan fitar da jini-jini haka, ko kuma ake yin wani abu na cin zarafi da sauransu. Wannan mataki ne na farko, za su iya cire shi. Za su iya bari bayan ka Yawwa, za su iya bari bayan kwana 2 su cire shi su yi ma wani.
Su da kansu ma za su
Sannan wani zai iya gani ma ya reporting ɗinka. In ya reporting ɗinka shikenan, za su cire. Haka nan idan abin da ya danganci abubuwan batsa da sauransu, in mutum yana ɗora wannan ma suna tagging ɗinsu su cire. Haka nan abin da ya danganci kamar cin mutunci, in dai sun gane cin mutuncin wani kake yi da shi, to tabbas za su iya cire irin wannan. Sannan abin da ya danganci, idan muka dawo maganar wannan copyright ɗin, sai misali yanzu na zauna na yi haɗa bidiyo na 100% ne na zauna na yi na sai na ɗora shi. Da na ɗora shi misali, sai wani shi kuma ya zo ya downloading ɗin bidiyon nan, yana ɗauko shi, yanda ya ɗauko shi sai samu sai shi ma ya ɗora a matsayin nashi ne. To wannan ba za su taɓa yadda da shi cewa a bidiyon ka ne ba, saboda sun gan shi a wani gurin. So kaga wannan zai sa ko dai su cire shi, in kuma ba su cire shi ba.
Za su iya alerting ɗin wancan cewa wani ne yana amfani da bidiyon ka, ko kuma a'a, irin wannan ta ana cikin yi, kana ɗora shi ma za su gane cewa ba naka bane. Saboda haka shi yasa suke da wani abu da wani tsari wanda in ka ɗora bidiyon wani sai aka yi talla akan bidiyon, to wanda ya asalin mai bidiyon shi za a tura kuɗin, ba kai ba. Yawwa, to kaga wannan shi ma wani abin ne. Kuma wannan ya fi yawan faruwa gaskiya a TikTok. Misali, irin masu ɗora wa'azuzzuka, na sha fuskantar irin wannan, suna ce mun sun ɗora abu, amma za a gani an yi TikTok sun musu wani, sun ce wannan abun unoriginal content ne, wato ba original abu ne. Gashi dai bidiyon bai da wani copyright, yawancin wa'azuzzuka ba su da copyright, amma sai a ce ma unoriginal content. Dalili shine ba kai, yawwa, da ka ɗauko shi kuma kawai yanda yake haka ka sauna ka ɗora shi.
Ba kai ka fara
At least ka ɗan samu kai editing ɗinsa, ka ɗan ɗora mai wani abu, sai quality sai ya dawo, sai ya zama wannan keyframe ɗin da pixel ɗin sun yi identifying, sun nuna a matsayin cewa naka ne, kai ka zo ka shigo da shi. To haka idan bidiyo ne na wasu mutanen wanda ko da akwai copyright, akwai abin da sai ka ƙara a ciki, ko kuma sai ka rage a ciki, ko kuma sai ka yi acknowledging, wato nuna cewa a wannan bidiyon na wane ne, ni ma kawai ɗaukowa ne na ɗora. To duk irin wannan suna bin wannan matakan gurin tantance wa'annan abubuwan.
Wato na fahimta, idan ka ɗauko bidiyo ya kamata ka yi targeting ɗin cewa ga ainihin mai bidiyon a ƙasa, ko kuma ka bashi dai kamar abin da wasu 'yan jarida suke cewa credit, na cewa wannan bidiyo ka same shi daga kafa kaza ko a guri kaza. So za su iya bar ma wannan abin saboda ka alakanta shi da mai abin.
Na'am, za su bar maka shi. Yanzu ma zan baka wani misali. Akwai guraren da ake ɗauko irin wa'annan hotunan wa'anda ba su da copyright, amma in ka je ka ɗora su baka sa credit na mutum ba, Facebook za su iya cire shi. Baka mentioning din cewa wane ne ya kirkiri wannan hoton ba, kai kawai ɗaukowa kai ka saka. Akwai irin su Pexels, akwai irin su wani Freepik. Duk gurare ne da zaka ɗauko hotunan abubuwa wanda zaka iya kasuwanci da su, kamar hotunan kofuna ne, hotunan kaza ne, abubuwa daban-daban da kake bukata zaka iya ɗauko su ka ɗora, kuma baka da matsala. Kawai dai idan ka zo ɗora, ka ɗan yi targeting ɗin cewa a'a, hoton nan daga guri kaza na ɗauko shi, ko kuma a'a, hoton nan kaza ne, wane ne ya yi shi, ni kuma na ɗauko ne na yi. To wannan credit ɗin shine. Na sha gani irin wannan a zahiri a ƙasashen da suka ci gaba ma. Idan ka ɗauko abun mutum ka ɗora shi a social media, yana da dama ya kai ka kotu a shari'a, kuma sai ka biya shi damage na kuɗin.
Tunda baka bashi baka bashi alamar cewa nashi ne.
Yau yau baka bashi credit ba, baka yi acknowledging ba. Kuma na gani kwanakin baya ma an yi wani dan TikTok ya yi shari'a da wani dan jarida a Kano wanda yake bidiyoyi yake dora shi. Kuma dan TikTok din sai ya je ɗauko wannan iya muryar dan jaridar, sai ya ɗora ta akan maganarsa, sai yana bibiyar ta, to dan ya samu mutane su bibiye shi. To kaga wannan ba izini shi ma ya je. Saboda haka dan jaridan ne ya je kai shi kara, kuma suka zo daga ƙarshe shine ya winning din case. To kaga irin wannan abu ne da a kurkusa ma muna gani yana faruwa. To amma a irin wannan, duk lokacin da za ka yi amfani da kayan wani, to ya kamata ka yi acknowledging ɗinsa, ko kuma ya zama cewa da saninsa kake amfani da irin wannan abubuwan nasa.
A injiniya, baya ga duk irin wannan abubuwan, wannan matakai kake ga ya kamata mutane su bi domin ganin baya ga wannan matakan, a matakin da ka fara batu na ɗazu cewa akwai hanyoyi da dama da ya kamata mutane su bi, wani irin matakai ne wayannan da ka fara zayyanowa na ce mu duba wannan batu na a su al'umma, yanayin ɗaukan hotuna da suke saka?
Na'am, a matakin da mutum ya kamata ya bi shine, ya kamata duk lokacin da mutum yake harkar kasuwanci, at least ya san yadda zai ɗau hoton, tunda shi yanzu kasuwancin yanzu ya zama na zamani, ƙwarewa ake bukata, ka san yadda za ka ɗau hoto mai kyau na kayanka.
Ya zama na
Saboda wani lokacin za ga shi yasa ake rigima ma wani lokacin da masu sai da kaya a online. Sai ka ga mutum yadda ka ga, sai ka ga abu yadda ka gan shi a hoto ba ma haka ka gan shi a zahiri. To wannan shine, in ka kware gurin ɗaukan hoto, wasu sa za ga in sun ɗau hoto sai sun yi editing ɗinsa, sun ɗan gyaggyara shi ta yadda za a gan shi. Abin ne dai za ka gani, amma a yanayinsa, ɗaukar idansa.
An je an tattaba shi, musamman masu iPhone ko?
Yawwa. Yawwa.
Sai su taba hoton, kaga ya fita.
Kaga ya fita sosai da sosai. To a irin wannan zaka gani ana yin sa a kasuwanci na online, amma yana da kyau ka gaya wa mutum duk lokacin da zaka siyan mai da abu, ka gaya mai gaskiyar ga yanda abu yake. Ba sai ka gaya mai kaza ba, shi kuma ya zo ya ga wani abu daban. To irin wannan. To amma matakai da zaka bi domin kaucewa irin wayannan, ka dora abu an sauke, ko kuma ka dora abu an ma yi maka warning, ko an yi suspending da sauransu, shine kana dora abubuwa original. In ma baka da abubuwa original din, Ka je gurare irin su wannan su Pexels ɗin nan, irin su Free Icon da sauransu, za ka samu hotuna dubunnai dubunnai waɗanda za ka yi amfani da su kyauta. Kawai credit kake buƙata ka yi mentioning ɗin mutum. Amma kar kai tsaye ka je ka gano wani hoton a Google kawai ka zo ka ɗora. Zai iya kasancewa hoton nan da ka ɗauko akwai risk, akwai matsala na copyright da sauransu a kansa. To wannan duk suna daga ciki. Sannan kuma yana da kyau mutum ma in kasuwancin irin online ɗin ne yake, ya ɗan iya abin da ya danganci editing ɗin hotuna ko editing ɗin bidiyo, zai taimaka mai sosai da sosai gurin ka ga yayi abu. Saboda
Haka ba in ba zai iya ba, aiki yayi yawa, ya ɗauki wasu don wasu su ci abinci su dinga mai irin wannan harkar marketing.
Kwarai da gaske, abin da ma ake yi kenan. Za a ga mutum in yana da shago, ina ganin irin farm center haka, kasuwannin nan, za a gani masu sai da wayoyi ko kwamfuta, za a gani suna da mutane waɗanda suke ɗaukan hoton su ɗan yi editing, sai ana ɗora ana siyar da waɗannan abubuwan. Kaga wannan janyo kasuwa ne.
Shi ma ya samu abinci wancan da aka ɗauka an taimake shi, kai ma kuma mai shago ka samu.
Kai ma ka samu kasuwa, an san ka sosai. To irin wannan kaga dabara ce sosai da sosai, kuma sannan abu ne da zai taimaka gurin samar da abin yi ga wasu su ma waɗanda suka zama sun iya wannan.
Injiniya, na ga lokaci yana hararen mu. Ban sani ba, kafin mu shiga kar mu tsallaka wani batu kuma lokaci ya cin mana, tun da yanzu gashi mun ja. Ban sani ba ko wani jan hankali za ka yi akan wannan kafin wani makon mu ɗora a wasu tambayoyi.
Na'am, abin da zan ja hankalin mutane shine ita wannan kafafen sada zumunta na social media, a Facebook kake yi ko Twitter ko OKX ko kuma TikTok da sauransu, mutum ya shiga da zuciya ɗaya da kuma cewa abin da zai yi a gurin zai amfane shi ne kuma zai amfani al'umma. In mutum ya shiga da wani tunanin daban, a nan ne ake samun matsala. Sannan kuma duk lokacin da zaka shiga, ka yi ƙoƙari a ce ka san directly me ka je yi, sannan kuma abin da zai amfanar da mutane, ko da kuwa na kasuwanci ne.
To masu sauraro, na ga lokaci yana cin mana, za mu gintse shirin a daidai wannan lokaci, sai dai ku tara wani makon a idan Allah kai mu. Kuna iya turo da tambayoyinku a wannan namba 08136379998, wato 081 36 37 99 98. Iya sako kenan akan wani abu da ya shige muku duhu akan kafafen sada zumunta ko kuma wasu manhajoji da kuke buƙatar ƙarin bayani a kansu. A madadin Injiniya Suhail Sani Abdullahi, ni Gaddafi Sa Muhammad da na ja akala shirin nake cewa mu kasance wani makon da.